Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 13 ga watan Zulƙida. Hijar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 11 ga watan Mayun shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Haka zalika muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amurra cikin ƙasar mu ta Nijar. Da al'amurra kenan na ci gaba da dagule mata sakamakon ci gaba da aikata son zuciyar da wasu sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin kan wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwalluwa da zuciyoyin ƙarfe waɗanda ba su ji ba su gani, saboda ba su ƙamnar Nijar, ba abin da ya sha musu kai sai makomar ɗiyansu ko matansu. Dalilinsu kenan na ci gaba da buga kai ga ƙasa, ba su ƙamnar a yi maganar a sallami zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi. Sun kwammace a ci gaba da yin garkuwa da shi, kuma duk wani da suke ganin cewa yana iya kawo musu cikas wajen nakasar da karan aikin da suka aiwatar a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, mutane irin su Minista Hamma Adamu Sule, wanda hadda mai ɗakin shi ake nan ana ci gaba da yi mata bita da kulli duk da kasancewar ta marshiya lahiya. Akwai Musa Tchangari, magatakarda na ƙungiyar Alternative Espace Citoyen, da Alasan Intinikar, da kuma sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu mai dubban albarka. A gefe guda al'amura sai ci gaba da jagalgalewa suke ta yi ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. A daidai lokacin da na waɗan mutanen Tukunas ya shige cikin wani kare yana dariya yana ƙarawa saboda ya ga gargen shanu, yana ta maganganun shi kamar irin yadda ya saba waɗanda ba su da kan gado, musamman ma lokacin da aka tara wasu daga cikin masu ƙarfin faɗa a ji, musamman ma sarakunan gargajiya daban-daban na ƙabilar Fulani, waɗanda da yawa daga cikinsu cilasta musu ne aka yi su zo a gudanar da wannan ɓadda idon 'yan kallo, a kwatanta ma mutane tamkar cikin amincewarsu da yardarsu ne suka zo su gana waɗan mutanen Tukunas har su mai wata kyauta ta wani gargen shanu, alhali akwai wata dala ƙarƙashin ƙadago, akwai abin da ake ɓoye ma 'yan ƙasa 'yan Nijar. Amma sannu a hankali komi za ya hitawa ga hili. Cani ba hillanci ba ka yi, kukan shanu ka yi, hanyar da ka ɗauko domin ka yawo da hankalin al'umma lahi ba ta ɓillewa sam. Kasancewar lahiran abubuwan da Cani ya yi kwabai da su, ya ce a dalilin su ne ya aiwatar da wannan aiki, shine wanzuwar ta'addanci nan da can a sassa daban-daban cikin ƙasar mu ta Nijar. Ta tabbata ga hili babu gaskiya cikin zancen shi. Tun da zancen nan da ake yi, ta'addanci sai ci gaba da mamaya yake ta yi yana ƙarawa. Da abin ya yi kamari cikin jihar Tillabéri, sannan a hankali ya gurguso yana ta mamaya cikin jihar ta Doso. Mu jihar Tawa, arewaci da kudancinta su ma ba su tsira ba. Kai zancen nan da ake, ko a safiyar nan ta Lahadi sai da wani abin da baya da daɗin shi ballantana gani ya kwaru cikin jihar Tillabéri, a cikin ƙaramar hukumar da ake kira da suna Kukuru, a wani gari da ake kira da suna Karta, inda gungun wasu 'yan ta'adda saman motuna suka mamaye garin a daidai lokacin da bayan Allah manoma suke aiwatar da ayyukan gyaran gonakinsu tsakanin Sassabe, Bizine da dai sauransu. Waɗannan 'yan ta'adda suka buɗe musu wuta irin ta babu ƙaƙƙautawa. Take yanke biyar daga cikin waɗannan mutane suka riga mu gidan gaskiya. Mutane suka yi tashin kwara da suka wace nan, aka bar waɗannan gawawwaki biyar suna nan kwance. Allah, muna tawassuli da sunayenka ka ƙara kawo sauƙi cikin ƙasar mu ta Nijar, ka yi mana maganin duk wani ko wata Da ya yi sanadiyar kunnuwar wutar fitina cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Allah ka tona mai asiri da rana ƙiri-ƙiri, ka wargaje duk wata anniya shi. Hujja ta biyu da Cani ya yi amfani da ita na cewa ana cin hanci da rashawa da handama da babakere, ita ma ta tabbata maganar banza da wuki ce. Yanzu gashi gobe Litinin 12 ga watan Mayu, idan mai girma da ɗaukaka ya yarda, suke son su fara zartar da hukumci sakamakon wata takarda da kamfanin Sonidep ya fitar na cewa za ya rage farashin kuɗin dakon mai da ake ba transporter daban-daban na ƙasarmu, abin da za ya yi sanadiyar shiga mawuyacin hali ga masu ƙaramin ƙarfi, kasancewar mayya-mayya gasum-gasum da ke da kwai cikin sandika daban-daban na masu dakon mai sun yi shiru sun kama bakinsu. Hasili ma wata majiya da mu ba tabbatar da sahihancinta ba ta ce ba a rasa ma ba da yawa daga cikinsu cin hanci na miliyan goma goma domin su yi shiru. To menene takamaiman abin da ke kumshe cikin wannan al'amari da ake son a zartar da shi gobe Litinin? Su dai da yawa daga cikin transporter kin masu dakon man sun yi kukan cewa yanzu ba kamar da farin ne ba, inda ana samun dakon man akai-akai, yanzu mota tana iya share wata 3 cir tsaye bata samu lodi ba. Kakin watan nan 3 su shuɗe, da yawa daga cikin takardun nata wa'adinsu ya wuce, an sake wasu. Akwai maganar gyaran tayoyi, akwai zuwa garage, akwai maganar abincin da ake ba direba da yaron shi, akwai maganar kuɗin da ake zuba ciki caisse de sécurité sociale da dai sauransu. Abinda da yawa daga cikin transporter kin suka ce baya gyara su za ya sa da yawa daga cikinsu sai dai su dangana da wannan aiki. To menene ma'anar fitar da wannan niyya? Masu iya magana suka ce ba a rasa wata dala ƙarƙashin ƙadago. Sunaye biyu sun bayyana cikin kuskusiniyar da ake nan ana tayi ana karawa. Kanal namu mai tana asid da aka sani da suna Ibro da kuma tsohon ministan transport Salisu Dan Tasawa. An ce akwai wani kamfani na ƙasa makwabciya ta Burkina Faso da ake kira da suna KGL, mamallakin wani mutum mai suna Ali Konate. Shi ne suke son su ɗarme magindi su samu irin nasu kaso ta hanyar yin kashe maraba. Saboda an ce tuni ayyukan sun kan kama gadan-gadan tun cikin watan Disamban shekara ta 2024, shi wannan kamfani na KGL ya so mu gudanar da ayyukan dakon mai daga Lome zawwa Sorai cikin ƙasar mu ta Nijar. Motoci telam-telam har kusan guda 600 aka ce wannan kamfani yake son ya shigo da su cikin wannan sabon salo na kasuwanci. Menene hikimar da su nama mai tana asir suke son su yi amfani da ita? Waɗanga transporter nama 'yan ƙasa su hasala ko kuma da yawa su yi ɗan kagaza saboda babu riba a ciki, su dangana da wannan aiki. In ya so shi wannan kamfani na KGL sai ya mamaye gaba ɗaya baki ɗayan ayyukan na dakon mai a ciki da wajen wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Tuni dai daman ya samu kwantara ta dakon man daga Lome zawwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu kuma in waɗanga transporter namu na jamhuriyar Nijar suka yi ɗan kagaza ba su iya, in ya so kuma sai ya ƙara baza motocin shi zuwa can Soraz su zanka dakon mai. In ya so su 'yan ƙasa su ci ƙasa su sha ruwa labusan nuno kalala bize. Yanzu dai ta bayyana ga hili wannan ƙungiya ta CNSP tarayya, ko a so ko a ƙiya, sam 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 ba ta ƙamnar talaka bawan Allah. Ga wata sabuwar rigima nan tana shirin kunno kai. Matakin da makaryacinmu na Tammun yake shirin ɗoka a kan makiyaya da 'yan kasuwa da ke aiwatar da sana'a ta saye da sayarwar dabbobi ta hanyar ɗaukar matakin cewa babu magana a hita da dabba wajen ƙasar mu ta Nijar, sai dai a zamna da ita cikin ƙasa, abin da ya jayo maganganu gunaguni sun yawa nan da can cikin al'umma. Mutane gar ku yi mamakin komi idan aka sa wawa gaba. Masu iya magana suka ce shi dai duk abin da ya raba bai shika. In ka gama kako ya ce a yi wasan jikwa, to ka tabbata da babu ko wata shakka ƙarƙashin ƙakwashiya taka dutse. Wannan alama ce wacce ko a so ko a ƙiya ga ta nan ga hili ƙarara, Cani baya iyawa yau, balantana kuma gobe abin yana son ya hi ƙarhin shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.